Ita rai mai yawan kwaɗayi ne na duniya, mai yawan kwaɗayin abin duniya, mai yawan kwaɗayin abubuwan holewa. Ka yi ƙoƙari ka horar da ranka akan abin da zai zamanto maka alkhairi duniyarka da lahirarka. Amma alimta anna ma'alil umur la tunali bil futur, baka sani ba ne manyan al'amura ba a samun su ta hanyar wulaƙanta lokaci da wulaƙanta yanayi da wulaƙanta yanayi wanda yake mai kyau. Dan adam baka tunani akan haka. Al'amalu tutwa, burika ana nannaɗe su. Wal a'maru tufna, shekaru suna karewa. Wal abdanu tahta turabi tabla, ga wasu jikuna can a ƙarƙashin ƙasa suna riɓewa. Wal ayyamu tuqarrabu kulla ba'idin wa tubli kulla jadidin, ranaku kuwa suna matso da duk abin da yake nesa, suna kuma tsofar da duk abin da yake sabo ne da. Aku yan uwana masu albarka, hakika Allah maɗaukakin sarki da Alƙur'ani da musulunci sun yi magana game da ainihin wato lokaci da muhimmancinsa. Wannan dalilin ya sa Allah ya dinga rantsuwa da shi a gurare mabambanta a cikin Alƙur'ani. Allah ya ce wal asri, na rantse da al'asr ne zamani. Allah ya ce wal laili idza yaghsha, na rantse da dare lokacin da ya keto, shi ma zamani ne. Wan nahari idza tajalla, na rantse da yini lokacin da ya yaye, shi ma magana ce akan zamani. Wal fajri wa layalin ashr, na rantse da alfajir da kuma darare ko yana ne guda 10, shi ma magana ne akan lokaci. Wadduha wal laili idza saja, na rantse da hantsi da kuma dare lokacin da ya keto, duka magana ce akan lokaci da an karar da mu game da shi. Hakika Allah madaukakin sarki kamar yadda muka sani bai rantsewa da abu in ba yana da muhimmanci ba. Saboda muhimmancin lokaci Allah ya dinga rantsuwa da shi a lokuta mabambanta a gurare daban-daban. Sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ta zo ta ƙara nuna mana muhimmancin wannan. Annabi sallallahu alaihi wasallama kamar yadda hadisi ya zo daga Abu Huraira, maza Allah yake cewa badiru bil a'mal, badiru bil a'mal, ku gaggawa wajen aikin alheri ya ku bayin Allah. Fitanan qatita'il laylil muslim, maza Allah ya ce fitintunu ne suka tunkari duniya kamar yankin dare mai duhun bala'i. Yusbihu ar-rajulu mu'minan wa yumsi kafira, mutum zai wayi gari yana mumini mutumin kirki, wallahi fitintunun duniya in suka rugunso masa kafin ya kai yamma ya zama kafiri. Allah ka tsare mu daga fada wannan masifa. Aw yumsi mu'minan wa yusbihu kafira, ko kuma zai kai yamma yana mumini amma kafin gari ya waye ya zama kafiri. Annabi ya ce yabi'u dinahu bi aradin min ad-dunya, zai je ya sai da addininsa da wani abu na duniya wanda ba komai ba. Imamu Muslim ya rawaito wannan hadisi. An ga wani daga cikin magabata yamshi alal asa, yana tafiya ya dogara da sanda, kuma gashi ainihin wato ba wani tsoho ba kuma ba marar lafiya ba. Sai aka ce masa malaka tamshi alal asa, ya aka ganka ka dogara da sanda, walasta bi kabirin wala maridin, kai ba tsoho ba kuma kai ba marar lafiya ba. Faƙara sai wannan mutum ya ce inni a'lamu anni musafirun, ni na san ni matafiyi ne, wa annaha daru bulgatin, kuma wannan duniyar ita ce inda zan yi guzurin tafiyar da zan yi. Wa innal asa min alati safar, ita kwa sanda tana daga cikin abubuwan da in za ka yi tafiya ake so ka riƙe saboda kaɗe wata fitina ko kuma tsinko abin da zai maka amfani. Fa akhadahu, sai na ya ce sai na riki wannan sanda domin duniya ta gane cewa ban zo zama a cikin ta bani matafiyi ne. Allahu akbar.